Ba tare da ka sani ba. To idan akwai shi, zai nuna maka duk wani application da yake wannan abu, idan babu kuma zai ce babu.
Ku danna alamar subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa, sai ku zaɓi all, wanda shi zai ba da dama da zarar na ɗora bidiyo YouTube su fara sanar da kai.
Masu kallon mu, barkanmu da wannan lokaci, da fatan kowa yana lafiya. A yau darasinmu na yau zan nuna muku wani sabon application na gano sirrin kowace waya. Amma kafin in nuna muku wannan yanda ake yi, shine ina mai tunatar da ku cewa idan ya kasance wannan shine ziyartar tashar nan na farko, to ku daure ku danna mana alamar subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa, sai ku zaɓi all. Shi zai ba da dama da zarar na ɗora bidiyo YouTube sanar da ku. Idan bidiyon ya burge ku, to ku danna mana like, ku mana share ga social media gaba ɗaya domin wasu ma su amfana. Idan kuna da ƙarin bayani ko tambaya, to ku yi mana comment, insha Allah za mu ba ku ansa. Kamar yadda na nuna muku, akwai wasu lokuta za ku ga an sa muku wasu application a cikin waya wanda za su ɓoye kansu, ko idan ana bibiyan ku a cikin waya, ko wasu abubuwa dai wanda cewa na daban ne, ko idan wayan naku tana da virus, to duk ido ba zai iya ganin shi ba. To ta yaya za mu gano haka? Dole sai mun bi wata hanya mai sauƙi, shine zai ba da dama mu gane ga akwai matsala ta ɓangare kaza, mu magance shi. Abin da za mu yi da farko don mu fahimci haka shine za mu yi amfani da wani application ne. Akwai bidiyo iri-iri irin wanda suke wannan ayyukan, amma wannan hanyar na ga yana da matuƙar amfani, shi sa na ga ya dace in nuna muku shi. Abin da za ku yi da farko, nan gurin za ka zo ka shiga cikin Play Store ɗinka misali. Idan ka shiga cikin Play Store ɗinka, nan wurin searching ɗin nan za ka zo ka rubuta hiding app detector. Apps. Kun gan shi? Wannan shine application ɗin wanda za mu yi amfani da shi. Ku lura da kyau, ku duba, wannan shine icon ɗin application ɗin. Kun ga yanke suna da yawa, wannan shine icon ɗin application ɗin. Application ɗin yana da matuƙar amfani, ba shi da nauyi sosai, sannan sama da mutum 500,000 suke amfani da wannan application ɗin. Abin da za ku yi da farko, sai ka zo ka danna install misali a kan shi kamar haka. Bayan ka danna install a kan shi, sai ka ɗan jira shi kaɗan, ba shi da nauyi, duka duka 6 MB ne. Ɗan yi haƙuri. Gashi nan yana ba yawwa kamar haka. Kada dai ku manta ku danna mana like domin ku ƙara ma bidiyon armashi ya yaɗu da yawa. Muna bin abu daki-daki ne saboda kowa ya gane abin da muke nufi, shi yasa muke shiga Play Store mu nuna muku yanda abun yake a ƙa'idansa. Yanzu gashi nan mun ga sunan application ɗin Hidden Apps Detector Spyware Finder. To kun ga abin da yanzu ya gama installing akan wayar. Abin da za ka yi na gaba shine sai ka zo ka danna open. Ga wani wuri nan da aka danna open, sai ka danna akan shi misali, sai ka danna shi kamar haka. Za ka danna open. Idan ka danna open application ɗin, gashi nan, wannan shine fuskan application ɗin. Zai kawo ka wannan ɓangaren. Ya danganta ga yanayin wayan da kake amfani da shi. To bayan ya buɗe, kun gani ga fuskan application ɗin. Abin da za ka yi na farko, gashi nan Spy Panda, nan gurin ya ce zai duba maka duk wasu application na leƙen asiri. Zaɓi na suka danna a kansa. Misali kamar application yana da ɗan talla, sai ku ɗan yi haƙuri kaɗan, shi yasa yake ɗan hooking, yana da ɗan talla kaɗan, za ku ɗan jira shi. Wannan talla ne, za ku ɗan jira tallan ya wuce kamar haka. Yawwa, ya fito da tallar ka dan cancel. To gashi nan kun ga application ɗin yanzu yana scan. Abin da nake so in nuna muku kenan. Gashi nan yana scanning. Ku Dan ba shi dama. To yana talla dai, ku yi haƙuri. Shi ya sanya gashi ne yana, za ku ga yana yawan fito da talla na application ɗin, saboda na kyauta ne, da wannan tallan suke ɗan samun nasu alherin. Nan yana muku scanning ne, zai nuna muku idan da duk wani application wanda yake maka leƙen asiri a waya, ko wani ya sa maka application wanda baka sani ba ana bibiyan wayarka, to ta haka zaka bi kai scanning, zai nuna maka idan akwai shi ko ba kai ka sa ba. Saboda akwai wasu application ɗin idan ka sa su a waya za su riƙa tura bayananka. An yi su amma akwai suna da wani, suna iya ɗaukan bayananka suna turawa wasu wurare ba tare da ka sani ba. To idan akwai shi zai nuna maka duk wani application da yake wannan abu, idan babu kuma zai ce babu. Ku lura ku fahimci abin da nake nufi. To kun gani yanzu ya gama scanning a nawa abin da ya ce "no critical permission found", ya nuna min bani da matsala akan wayana kenan. Idan akwai wani application da yake bibiya na, to kun ga yanda abin yake. Abin da zaka yi na gaba sai ka danna. To sai wannan na gaba, shi kuma nan gurin sai wannan na zaɓi na biyun, shi kuma hiding application, zai nuna maka yanda zaka ɓoye duk wani application da aka ɓoye a cikin wayar. Kun gani ya nuna alaman ido. Ku lura. Kun gani? To yanzu kaga waɗannan application ɗin da a ɓoye suke. Idan kana so ka cire su, suna kan wayan amma kuma ba sa akan desktop ɗin wayan, ba za ka gansu akan wayan ba amma suna cikin wayan. Kun gansu? To abin da zaka ko duk wanda kake da baka da buƙatan shi kawai sai dai ka zo ka danna kan application ɗin. Idan ka danna sai ka je ka cire shi a ciki. Kaga ba tare da ka samu wani matsala ba. To kun ga wannan hanya zai nuna maka duk wani application wanda yake ɓoye a cikin wayar. Sai kuma abu na uku, sai application waɗanda suke da matsala wanda ba na Play Store ba ne, wanda zai iya cutar da wayanka. To shi kuma idan ka danna kan wannan, idan ka duba shi kuma zai ma scanning, zai nuna maka duk wani application wanda zai cutar da wayarka. Ku yi haƙuri dai, akwai talla kamar yadda nake gaya muku. Kun ga gashi yana scanning. Ku fahimci abin da nake nufi. To kaga yanzu ya kawo mana wani application guda ɗaya wanda cewa ya nuna min cewa wannan yana da matsala, ba na kamfanin Play Store ba ne. Saboda haka, saboda na ɗauko shi a wani wuri, saboda haka ko kuma an tura maka ne da waya. Idan da Play Store ka ɗauko shi zai verify application sannan ya ma installing a waya. Amma idan ba a Play Store ka ɗauko shi ba, zai shiga ne kawai installing a wayan ba tare da ka samu matsala ba. Saboda haka kun ga wannan hanyar za ku iya ganewa, shi ma sai ku cire shi saboda matsala, idan kuna gudun wani matsala. Sannan kuma akwai nan gurin, sai kuma abu na gaba daga nan gurin ga kuma block camera. Misali idan baka buƙatan wani ya anshi wayar shiga ma camera, za ka yi amfani da wannan. Kun gan shi, za ka iya kunna shi on, ka kunna ka kashe shi. Wanda idan mutum ya anshi wayar ka babu yanda za a yi kyamarar ta yi aiki, ko ya shiga kyamarar ba za ta yi aiki, za ta dinga ba shi error. To kaga wannan hanyar zai baka dama babu mai amfani da wayar ka ko ya maka recording da waya ba tare da yadda ka ba idan ka kunna wannan. Saboda haka wannan kun ga shi ma yana da nashi amfanin. Duk da wannan application za ku iya bincike ku gano wannan abun. Saboda shi yasa na ce muku wannan application yana da matuƙar amfani, yana da matuƙar amfani. Duk wani abu na waya zai nuna maka. Sannan kuma zai wannan kuma shine application analysis. Shi kuma wannan gashi nan kun gani, shi ma scanning duk wani application wanda suke da error. To kaga nan gurin kun gashi ya nuna mun. Kun yanzu waɗannan su ma duk an tura mun su ne, na tura su daga wani wuri, ba na kamfanin Google ba ne. Akwai matsala, third party ne da wannan. Saboda haka su ma kaga sai ka amfani da wannan hanyar sai ka baka cire su. To wannan hanyar tana da matuƙar amfani, wanda ya duba da kyau zai ga amfaninsa. Sannan sai system, yawwa, kun gan shi ko? Ya haƙuri dai da tallan, suna nan kashi-kashi. System alert about operating system three that allow. To wannan ma idan akwai matsala akan operating system ɗin na wayanka, shi ma zai nuna maka. To wannan hanyar za ku bi dai ku gane duk wani application wanda yake da matsala akan waya ko wani sirrin ɓoye na cikin waya. Shi yasa na ga ya dace in kawo muku wannan application ɗin. Zan ajiye muku link ɗin wannan application ɗin a cikin description, sai ku shiga ku duba, ku tafi direct ku ɗauko, saboda application ɗin suna da yawa a Play Store. Wannan ɗin da muka gwada muka amfani da shi, sai ku shiga ku ɗauko domin amfanin ku. Kada ku manta dai, idan sabon zuwa ne kai, ka daure ka danna mana alamar subscribe.
Sannan ka danna ƙararrawar sanarwa, sai ka zaɓi all, shi zai baka dama da zarar na ɗora bidiyo a dinga sanar da kai. Idan bidiyon ya burge kuma ka danna mana like, ya mana share, ku tura mana a social media gaba ɗaya domin wasu ma su amfana. Idan kuna da ƙarin bayani ko tambaya, to ku yi mana comment, insha Allahu za mu.